Hukumar EFCC ta sake shigar da sabuwar ƙara kan Godwin Emefiele. Gwamnatin Sokoto ta tuɓe hakimai 15 bisa zargin taka rawa cikin matsalar tsaro. 'Yan sandan Kaduna sun kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai. A ƙetare kuwa za ku ci cewar an ceto yaron da ambaliyar ruwa ta tafi da shi a ƙasar Kenya. Masu kallon mu, barkamu sake kasancewa da ku a wani sabon shirin na labaran Muhasa. Sunana Yasir Adamu, ga kuma cikakkun labaran. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arziki zagon ƙasa a nan Najeriya, wato EFCC, ta sake shigar da sabuwar ƙara kan tsohon gwamnan babban bankin Najeriya, wato Godwin Emefiele, gaban wata babban kotun tarayya da ke birnin tarayya Abuja. Abokiyar aikin mu Zubaida Abubakar Tarauni na da ci gaban wannan labari.
A cikin sabuwar karar, ana zargin tsohon gwamnan babban bankin ƙasa da sanya hannu wajen buga kuɗi da suka kai naira miliyan 684,590 a kan kuɗi naira miliyan 18,196,100. EFCC ta ce Emefiele ya karya doka ne da nufin cutar da jama'a yayin da ake aiwatar da tsarin sauya fasalin kuɗi a gwamnatin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. A cikin ƙarar, EFCC ta kuma yi zargin cewa a lokacin da Emefiele ke shugabancin babban bankin ƙasa, ya amince da cire naira miliyan 1,024 da miliyan 800 ba bisa ƙa'ida ba daga asusun tara kuɗaɗen shiga na gwamnatin tarayya. Ana sa ran Emefiele zai kare kansa kan sabbin tuhume-tuhume guda huɗu da suka hada da karya doka, cire kuɗi ba bisa ƙa'ida ba, almundahana da karkata dukiyar al'umma. Idan ba a manta ba, tun a ranar 18 ga watan Nuwamba na shekara ta 2020 ne EFCC ta gurfanar da Emefiele a gaban kotu bisa tuhume-tuhume shida da suka shafi almundahana. Ta kuma zarge shi da rashin bin ka'idar ofishinsa ta hanyar amincewa da kwangilan sayan motoci guda 43 da kuɗaɗensu ya kai naira biliyan 1.2 daga shekara ta 2018 zuwa shekara ta 2020. EFCC ta kuma gurfanar da tsohon shugaban bankin ƙasa tare da wani Henry Omole a gaban mai shari'a R.A. Oshodi na babban kotun Ikeja na jihar Lagos a ranar Litinin 8 ga watan Afrilun na shekara ta 2024 bisa zarginsa da hannu a almundahanar dala biliyan 4.5 da kuma naira biliyan 2.8. Zubaida Abubakar Ahmad a labaran Muhasa.
Har ila yau da wani labarin kuma, shugaban na EFCC, wato Ola Olukoyede, ya sha alwashin yin murabus idan ya kasa kama tsohon gwamnan jihar Kogi, wato Yahaya Bello. A wani taron tattaunawa da zaɓaɓɓun editoci a hedkwatar hukumar da ke birnin tarayya Abuja, babban birnin Najeriya, shugaban hukumar ya yi alkawarin hukunta duk masu kawo tarnaƙi ga kama tsohon gwamnan. Shugaban na EFCC ya ce shi da kansa ya kira Bello a waya cikin mutunci, ya buƙace shi da ya bayyana a gaban hukumar don yin bayani kan tuhume-tuhumen da ake masa na almundahana da kuɗin al'umma yayin da yake gwamna. Yahaya Bello ya musanta gayyatar da aka yi masa, kuma ya kalubalanci EFCC da gabatar da kwafin takardar gayyatar da ake masa. Cikin wata sanarwa da ofishin yada labaransa ya fitar, yana zargin EFCC da yada jita-jita. Yahaya Bello ya ce jami'an EFCC su ji su same shi a ƙauyensu don su yi masa tambayoyi. A jihar Kaduna kuma, hukumar tara kuɗaɗen haraji ta jihar, wato Kadris, ta rufe rassan bankin UBA kan kin biyan harajin naira miliyan 14. Kadris ta rufe rassan bankin guda shidda da ke Kaduna ne bayan hukumar gudanar da bankin ta gaza biyan harajin da ake bin su, duk da takardun tunatarwa da hukumar ta aike musu a lokuta mabambanta. Sakataren majalisar gudanarwa kuma mai bada shawara kan shari'a ta Kadris, Barista Aisha Muhammad, da rakiyar jami'an tsaro ta jagoranci rufe rassan bankin. A cewar ta, hukumar ta ɗauki matakin ne don karɓo bashin kuɗaɗen haraji na naira miliyan 14,367,332 da kwabo 20 da suke bin bankin daga shekarar 2019 zuwa shekarar 2021, kamar yadda doka hukumar ta tanadar.
Gwamnatin jihar Sokoto ta tuɓe rawanin hakimai 15 bisa zargin su da taka rawa wajen matsalar tsaro da kuma sayar da filaye ba bisa ƙa'ida ba. Gwamnatin ta kuma sanar da mayar da wasu hakimai da ta dakatar daga aikinsu kan mukaminsu. Ga abokiyar aikinmu Hauwa Umar Tela ci gaban wannan labari.
Daga cikin hakimai 15 da ta tuɓe, ana zargin tara da rashin biyayya da taka rawa cikin matsalar rashin tsaro da satar filaye da karkatar da dukiyar jama'a da kuma rashin ɗa'a. Daga cikinsu kuma akwai wasu shida da tsohuwar gwamnatin PDP ta naɗa. Waɗanda aka sallama sun haɗa da hakimin unguwar Lalle da Yabo da Wammako da Tulluwa da Ilela da Dogon Daji da Kebbe da Alkammu da kuma hakimin Gyawa. Gwamnatin ta ce ta ɗauki matakin tuɓe hakiman ne sakamakon binciken da kwamitin da ta kafa ya gano, kuma ta yi aiki da shawarar kwamitin. Kamar yadda kwamishinan yaɗa labaran jihar Honorable Bello Sambo Ɗan Chadi ya shaidawa manema labarai. Sai dai tsohuwar gwamnatin Aminu Waziri Tambuwal ta mayar da martani kan matakin, musamman tuɓe sarakunan da ta naɗa, matakin da ta danganta shi da siyasa. Baya ga tuɓe sarakunan da mayar da wasu kan kujerunsu, gwamnatin ta kuma ce akwai wasu waɗanda take gudanar da bincike a kansu ba tare da sanar da tsawon lokacin da binciken da zai ɗauka ba. Hauwa Umar Tela a labaran Muhasa.
To mu dawo jihar Kaduna, inda a ranar Talata 'yan bindiga suka kai farmaki ƙauyen unguwar Abuja da ke ƙarƙashin gundumar Kakangi da ke ƙaramar hukumar Birnin Gwari a jihar ta Kaduna. 'Yan bindigar sun kashe mutane biyu a ƙauyen tare da yin garkuwa da wasu takwas. Wani mazaunan yankin ya ce ɗaya daga cikin waɗanda harin ya ritsa da su shugaban 'yan banga ne a gundumar ta Kakangi. Haka zalika 'yan bindigan sun kashe mutum ɗaya a gonan Alhaji Muntari Daura ta hanyar Birnin Gwari zuwa Kakangi, tare da harbin wani mutum wanda yanzu yake karɓar magani a babban asibitin Jibril Mai Gwari da ke cikin garin birnin na Gwari. Dan majalisar da ke wakiltar mazaɓar Kakangi a majalisar dokokin jihar ta Kaduna, Yahaya Musa Dan Saliyo, ya tabbatar da faruwar lamarin, inda ya ce an kashe mutane uku a cikin ƙauyukan biyu yayin da aka yi garkuwa da mutane takwas. Haka zalika tsohon shugaban ƙungiyar ci gaban masarautar Birnin Gwari wato Pebu, Ishaq Usman, ya tabbatar da harin da aka kai a yankin, amma bai yi ƙarin bayani ba. To labaran na zo muku daga sashen labarai da alamar yau da kullum na gidan talabijin na Muhasa TV. Kada dai ku manta za ku iya sauke manhajar Muhasa TV a Play Store ko kuma ku kalle mu kai tsaye a manhajar mu ta YouTube. Kana za ku iya lalubo mu a yanar gizo a adireshin mu na www.muhasatvr.ng, ko ma ku kalle mu kai tsaye a shafukan mu sada zumunta wato Facebook, Instagram, Twitter ko in ce X, duka at Muhasa TVR. Kana za ku iya kallon mu kai tsaye a YouTube ɗinmu wato Muhasa TVR. To barkamu dawowa, labaran kuma zai da na ƙasashen ƙetare. Wani jirgin helikwafta na 'yan sandan Kenya ya yi nasarar kuɓutar da yaro ɗan shekara 5 da ambaliyar ruwa ta tafi da shi tun a ranar Talata. Mahaifin yaron ya ƙyale shi lokacin da ruwa ya taso sama, kamar yadda 'yan sandan suka bayyana. Ƙungiyar kula da jin kai ta duniya, wadda ta gano inda yaron yake ta hanyar amfani da na'urar drone, ta ankarar da 'yan sanda da suka aika helicopter daga Nairobi. Ƙungiyar agajin ta Red Cross a Kenya ta ce yunkurin farko na kuɓutar da yaron a kwale-kwale ya gamu da cikas saboda rashin kyawun yanayi. An yi nasarar kuɓutar da yaron wanda da ka gan shi ya yi matuƙar kaduwa da halin da ya shiga, an kuma kai shi asibiti da ke kusa domin duba lafiyarsa. To ƙarshen labaran kenan, sai dai kafin mai sallama da kuwa ga maimaicin muhimman kanunsu. Kun ji cewar hukumar EFCC ta sake shigar da sabuwar ƙara kan Godwill Emefiele. Kana mun bayyana muku cewa gwamnatin Sokoto ta tuɓe hakimai 15 bisa zargin taka rawa cikin matsalar tsaro. Mun kuma bayyana muku cewa 'yan sandan Kaduna sun kama masu kaiwa 'yan bindiga makamai. A ƙetare kuma bayyana muku cewa an ceto yaran da ambaliyar ruwa ta rufa da shi a ƙasar Kenya. A madadin wacce ta shirya labaran, Hauwa Umar Tela, sai kuma wanda ta tace labaran, Ashir Salini, na karanta Yasir Adamu nake cewa ku kasance da Muhasa TV.